Dakarun Amurka sun kashe mayaƙan Al-Shabab biyar a Somaliya. Rundunar Sojojin Amurka ta ce ta kashe mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab da suka hada da wani babban kwamandanta a wani harin sama da ta kai a Somaliya. Lamarin na zuwa ne kwanaki kaɗan kafin janyewar dakarun Amurka daga ƙasar. Dama an kai harin ne da niyyar samun wani fitaccen shugaban Al-Shabab, duk da ba a bayyana sunansa ba. Ana zarginsa da samar da kuɗaɗe da makamai da mayaƙa da bama-bamai a kudancin Somaliya. Ana kuma zaton yana da hannu a wasu hare-hare da aka kai kan Amurka da dakarun Somaliya a baya a kusa da garin Sahawain. Rundunar Sojojin Amurka ta ce ba a kashe farar hula ko ɗaya ba a harin. Hakan na zuwa ne a yayin da sojojin Somaliya suka ce akalla mayaƙan Al-Shabab takwas aka kashe a wani harin daban. Amurka ta ce ta kai hare-haren sama akalla 51 a bara a Somaliya. Sun ci gaba duk da sanarwar da aka yi a watan Disamba cewa za a janye mafi yawan dakarun Amurka da ke Somaliya. Shugaba Donald Trump ne mai barin gado ya bayar da umarnin janye sojojin. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Lawal Zaria, Duniyar Labarai.